Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a ƙasar na takwas ko? A ƙasar na bakwai da ya gabata mun fara bayani akan hukunce-hukuncen mai istihara, sai lokaci ya ƙure, za mu dawo farko. Ahkamul istihara, hukunce-hukuncen istihara. Arabna mimma sabaqa mata yakunu damu haidan wa mata yakunu istihara. Cikin abin da ya gabata mun san yaushe jini ke zama na haila kuma yaushe jini ke zama na istihara. Fa mata kana haidan tabbatar lahu ahkamul haidi. Sadda jini ya zama jinin haila, to hukuncin haila ya hau kanshi. Wa mata kana istihadatan sabatat lahu ahkamul istihada. Sadda jini ya zama na istihada, to hukuncin istihada ne ya hau kanshi. Wa qad sabaqa zikrul muhimmi min ahkamil haid. Haƙiƙa ambatan abubuwa muhimmai sun gabata game da hukunce-hukuncen haila. Wa amma ahkamul istihadati, amma hukunce-hukuncen istihada, faka ahkamit tuhuri, kamar hukunce-hukuncen mata ne masu tsarki. Fala farqa bainal mustahadati wa bainat tahirati illa fi ma ya'ti. Babu bambanci tsakanin mace mai istihada da mata masu tsarki sai ga abin da zai zo. Ma'ana mace mai istihada daidai take da mata masu tsarki, tana sallah, tana azumi, miji zai iya saduwa da ita in ya ga yana iyawa, duk ga abubuwa. Babu bambanci tsakanin mata masu istihara da mata masu tsarki sai ga wasu abubuwa takaitattu, ga su kamar haka. Al'awwal, na farko, wujubul wudu'i alaiha li kulli salati. Ita mai istihara duk sanda za ta yi sallah dole sai ta canza alwala, ko ta kare ko bata kare ba, in dai za ta yi sallah dole ta canza alwala. Bi qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama li Fatimata bint Abi Hubaysh, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga Fatima yar Abi Hubaysh, inda ya ce mata: thumma tawadda'i li kulli salatin, sannan ki riƙa alwala ga kowace sallah sai kin canza alwala. Rawahu al-Bukhari fi babi ghusl ad-dami. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a babin da ke magana akan ghusl ad-dami ko ghusl ad-dami, wanke jini. Ma'ana zalika, ma'anan wannan, annaha la tatawadda'u li kulli salatin mu'akkata illa ba'da dukhuli waqtiha. Kar ta kuskura ta yi sallah ko kar ta yi alwala ga kowace sallah mai tsayayyen lokaci sai bayan lokacin ya shiga. Amma idza kanat salatu ghayra mu'akkatatin, amma in sallah ba ta da wani tsayayyen lokaci, ko yaushe ana iya yin ta, fa innaha tatawadda'u laha inda iradatu fi'liha, to za ta yi alwalan ne sanda ta yi niyyar yin sallah. Kun ga wannan bambanci na farko ko? Me bambancin? Shine mai istihada duk sanda za ta yi sallah sai ta sake alwala. Asani, bambanci na biyu, annaha idza aradat alwudu'a fa innaha tattasilu athar ad-dami. To duk sanda kuma za ta yi alwala, kafin ta yi alwala sai ta je ta wanke gabanta, ta wanke jinin da a wurin. Wa tu'assibu ala al-farji hirqatan ala qutnin liyastamsika dama. Sannan bayan ta wanke jinin, ta samu tsumma ko auduga ta sa a gabanta da dan ya riƙe jinin da ke zuwa, sannan ta je ta yi alwala ta yi sallah. Kaga aiki biyu za ta yi: bayan ta wanke gabanta, ta wanke jinin, sannan ta samu tsumma ko auduga ta sa dan ya riƙe jinin, sai ta je ta canza alwala, sannan ta yi sallah. Bi kaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama li Hamna, saboda maganar manzon Allah ga Hamna: an atulakil kursu, zan sifanta miki ki samu auduga, fa innahu yuzhibu dama, wannan zai tafiyar da jinin. Qalat fa innahu aktharu min dhalika, tace ai zubar jinin ya wuce in samu shi tsumma, jikewa zai ke. Qala fattakhidhi thawban, ya ce to ki je in auduga na tafiyar da shi ki samu tsumma ki sa. Qalat huwa aktharu min dhalika, tace ko tsumma na sa zai jiki.
Qala fatalajjal, sai ce ki je ki kunzugu. Wala alhadis, sai ma ce wala yadurruha ma kharaja ba'da zalika. Idan jinin yana zuba da yawa, auduga ba ta riƙe shi, tsumma ma zai jike, sai aka ce to ta je ta yi ƙunzugu. Idan ta yi ƙunzugu, to ko da jinin ya ci gaba da zuwa, ba wani abu da za ta iya yi ya riƙe jini fiye da ƙunzugu ko? To shi kenan, kar ta damu da wannan. Li qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallama li Fatima bint Abi Hubaysh, saboda faɗin maganar manzon Allah ga Fatima yar Abi Hubaysh, inda ya ce mata ijtani bis salata ayyama mahidiki, ki nisanci sallah tsawon kwanakin hailanki, sun tasili, sannan ki wanka, wata wadda'i li kulli salatin, ki yi alwala ga kowace sallah, sun masalli, sannan ki sallah. Wa in qatara damu alal hasib, ko da jinin ya ci gaba da zuba akan tabarma yana ɗiga, karki damu, kin yi abin da zaki iya. Rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito shi. Yanzu kun ga bambanci biyu. Mace mai tsarki in za ta yi sallah, ai babu magana ta je ta wanke gabanta ta sa tsumma ko? Haka nan mace mai tsarki in za ta yi sallah, babu magana sai ta canza alwala in tana da alwala da bata kare ba. To kun ga wannan bambanci ne guda biyu. Sai asalis, na uku, aljima'u, maganar saduwa da mace. Faqad ikhtalafa al-ulama'u fi jawazihi idza lam yakhfi al-ana bi tarkihi. Nan malamai sun yi saɓani game da saduwa da mai haila, ai mai jinin istihaba. Idan mutum yana tsoron in bai sadu da ita ba zai iya kai shiga ya je ya yi zina, wannan sai suka ce ya je ya sadu da matar shi. Amma in ba a tsoron wannan, suka ce to kawai sun karhanta mishi ya sadu da matar shi in tana haila, ai in tana jinin istihaba. Mala ya ce wasawabu jawazu, amma magana ingantacciya shine ya halatta mutum ya sadu da matar shi tana jini in na istihaba ne, ba laifi ba ne. Mutlaqan, kai tsaye, li'anna nisa'an kathirat, domin mata da yawa, yablugna al-ashra, sun kai 10, au aksar, ko fiye da 10, istahibna fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, an samu waɗanda suka yi haila, ai suka yi istihada a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yamna illahu wala rasuluhu min jima'ihin, amma Allah da manzo Allah bai ce kar a sadu da su ba. To dan me wani zai hana a sadu da su? Ya danganta gare ka, in ka ji kana iyawa, oho, in kuma ba ka iyawa, ka kama kanka. Bal fi qaulihi ta'ala, hasali ma cikin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fa atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata a wurin haila, kamar yadda zo cikin Suratul Baqara aya ta 222. Mala ya ce dalilun ala annahu la yajibu li'tizaluhunna fi ma siwa, ba a wajabta ma mutane su nisanci mazajensu in ba lokacin da suke haila a wurin haila ba. Wali anna salata tajuzu minha, to matan ma da aka ce ya halasta ta yi sallah, fal jima'u ahwan, ai jima'i ma ya fi sauƙi, wanda aka yadda ta yi sallah, to ina ma ga saduwa. Wa qiyasu jima'iha ala jima'il ha'id ghairu sahih. Mala ya ce yin qiyasin saduwa da mai jinin istihada akan saduwa da mai haila abu ne da bai inganta ba, li'annahuma la yastawiyani, domin abu guda biyu ne da ba su haɗuwa, ba su zama iri ɗaya, ba su daidaituwa tsakanin haila da istihada. Hatta inda alqa'ilina bit tahrim, har ga waɗanda suka haramta ɗin sun san jinin haila daban, jinin istihada daban. Wal qiyasu la yasihu ma al fariq, shi ko qiyasi baya inganta ga abin da suka rabu da juna. An gane wannan da kyau? To Allah ya taimake mu. Wannan shine abin da malam ya kawo. Kun ga kenan da mai istihada da mata masu tsarki hukuncinsu ɗaya. Abin da aka samu kawai guda biyu ne suka tabbata. Wancan sabanin ma kuskure ne.
To kaga abin da kaɗai ake so ta kiyaye guda biyu: duk sanda za ta yi sallah sai ta je ta wanke jinin, ta sa auduga ko tsumma ya riƙe jinin, sai ta sake alwala ta yi sallah. Shikenan, wannan abin biyu kawai shi za ta yi. Shi ne bambanci ta da sauran mata masu tsarki. Allah ya taimake mu. Alfasul sadis, aji na shida, fin nifasi wa hukumihi, yana magana akan jinin biki da hukunce-hukuncensa. Annifasu, shi jinin biki, damun yurhihin rahimu bi sababin wilada, jini ne da mahaifa ke fitarwa sanadiyar haihuwa, imma ma'aha, ko dai tare da haihuwar jinin zai fara zuwa, au ba'adaha, ko bayan an haihu za a ga jinin, au qablaha, ko kafin a haihu, bi yawmaini au thalathatin, kafin haihuwa da kwana 2 ko kwana 3, ma'a talaq, amma ba da naƙuda. Kun gane wannan da kyau ko? Wannan shine jinin biki. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, shehun musulunci Ibn Taymiyya ya ce ma tarahu hina tashra'u fi talaqi wa huwa nifasu. Kawai abin da za a kiyaye, jinin da mace take gani sanda ta fara naƙuda, to shine kawai jinin biki. Walam yuqayyiduhu bi yawmayn aw thalathatin, ba a ƙayyade shi da kwana 2 ko 3. Wa muraduhu talaq, kawai abin da ake nufi sadda jinin yake zubowa ta fara naƙuda, ko da ba ta da lafiya, a tabbatar da rashin lafiyar na naƙuda ne ko ba na naƙuda ba. In dai ba na naƙuda ba ne, to ko ta ga jini ba jinin biki ba ne. Amma in dai ta fara naƙuda ta ga jini, ko kwana 3 ne kafin haihuwa ko kwana 5 ne, in dai ta fara naƙuda, to wannan jinin da ta gani shine jinin biki. An gane wannan da kyau ko? Wa muraduhu talaq yaqubuhu wilada, kawai abin da ake buƙata jinin ya zo tare da naƙuda da wadda naƙudar da haihuwa za ta biyo baya. Wa illa fa laysa bi nifas, in ko babu naƙuda, to wannan jinin ba na biki ba ne. Wannan shine maganar malamai. To abin da nake so ku gane shi, duk da na faɗi a baya, amma tunda mun zo gabar zan ƙarin bayani, shine mun ce uwa tana bayyana a cikin mahaifa idan yaro ya kai wani matsayi. Akwai adadin lokacin da in ciki ya kai, to uwa za ta bayyana, haka ne? To wannan uwa da muka ce akwai jijiya da ta haɗe daga jikin uwa zuwa cibi, uwa wadda take faɗuwa bayan an haihu. To idan ɗa aka haife shi, uwa ta faɗo, bangon wurin da uwar take ɓallowa ta faɗo, jinin da yake fita daga wurin shine jinin biki. Saboda haka malamai sun haɗu akan jinin biki yana iya zuwa idan an fara naƙuda, sai dai wasu sun ce kar ya wuce kwana 2 ko 3 kafin haihuwa. Shi kuma Shehul Islam ya ce ƙayyade shi da sun yi saɓani akan cewa wai shi jini yana da, wato jinin biki yana da adadi game ga ƙarancin shi ko yawan shi, kamar yadda muka yi magana akan na haila. To shi ma jinin biki yana da ƙaranci da adadi na ƙaranci ko yawa. قال الشيخ تقي الدين في رسالته في الأسماء التي ألقى الشارع الأحكام بها. الشيخ تقي الدين، شيخ الإسلام كان ابن تيمية، يا فدي أتكر رسالة في الأسماء التي ألق الشارع الأحكام بها، risala wadda take magana sunayen da aka rataya musu hukunce-hukunce. Da ya zo magana akan haila, ai akan biki, ya ce wan nifasu la hadda li aqallihi wa la li aktsari. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce jinin biki bai da karanci ga yawansa, bai da adadi ga karancinsa ko yawansa. Wannan ita ce fatawar Ibn Taymiyyah.
Tare da cewa ni ban gamsu da wannan fatawa, kuma za a zo a ji dalili. An fahimta da kyau ko? A ya ce falau qaddara anna imra'atan ra'atid dama, shi kanshi bari ku ji, in ya dan ce gaba can zaka ga ya dan yi fifa ya komar baya. Sai ya ce falau qaddara anna imra'atan ra'atid dama akthara min 40, da za a kaddara cewa mace ta ga jini fiye da kwana 40, au 60 ko kwana 60, au 70 ko fiye da kwana 70, wanka da sannan ya yanke, fa huwa nifasu, wannan jinin biki ne. Lakin in ittasala wa huwa damu fasad, sai dai in jini ya ci gaba da zuwa ko da yaushe, to shine ya zama jinin ciwo. Wa hina izin fal haddu 40. To idan ya zama na ko da yaushe jini take baya tsayawa, to daga nan ne za ta ɗauki kwana 40. Wannan shine fatawar Ibn Taymiyyah. Fa innahu muntahal galibu ja'at bihi asar. Kun ji abin da ya ce ko? Yace domin kwana 40 shine makurar galibin abin da aka samu asar sun zo da shi, cewa kwana 40 yake yi. To shi ya yadda a kira kwana 40, amma idan jinin na fita mata ko da yaushe, to sai ta ɗauki da ta wuce kwana 40 sai ta yi wanka. Amma in dai jinin zai zo, to ko da kwana 60 ne ko 50 ko 70, in dai zai ɗauke ya ɗauke, to duka jinin biki ne. Wannan ita ce fatawar Ibn Taymiyyah. Sai shi Al-Uthaymin sai ya ce qultu, sai na ce wa ala hadha, to akan wannan, fa iza zada damuha ala al-arba'ina, idan jini ya wuce kwana 40, wa kana laha adatun bin qita'ihi, ita kuma tana da lokacin da ta saba yana yankewa ba'adu, au dahurat fihi amaratun, ko au zaharat fihi amaratu qurbil inqita'i, ko kuma ma'ana abin da yake nufi, idan ta saba dama in ta haihu tana da lokacin da sai ya kai ya ɗauke, ita ɗabi'ar ta duk sadda ta haihu sai ta yi kwana 50 sannan jini ya ɗauke. To shi kuma Uthaymin sai ya ce to ta riƙa jira sai kwana 50 ɗin sai ta in ya ɗauke sai ta yi wanka. Aw zaharat fihi amaratu qurbil inqita, ko kuma ta cika kwana 40 bai ɗauke ba, amma alamu ya nuna yana dab da ɗaukewa, kila bai wuce kwana 3 ko 4 ya ɗauke, sai ce to ta jira sai ya ɗauke ɗin sai ta yi wanka hatta yanqati'a. Wa illa, in kuwa ba ta da wani tsayayyen lokaci da yake ɗaukewa, kuma ta cika kwana 40 ba ta ga alamun zai ɗauke ba, sai ce iktasalat inda tamamil 40, to da ya cika kwana 40 kawai ta yi wanka. Sai ce li'annahu al-galibu illa an yusadifa zamana haidiha, domin wannan shine galiban abin da aka sani na yin jinin biki kwana 40, illa an yusadifa zaman haidiha, sai fa in ya haɗu da lokacin hailarta, fatajlisa hatta yantahi zamanul haidi, to sai ta jira har lokacin haila ya ƙare. Abin da yake nufi a nan, idan dama ta saba duk sadda ta yi biki tana da adadin lokaci, ta saba duk sadda ta yi biki sai ya kwana 60 ya ɗauke. To Usaimin ya ce to ta bari sai ta kwana 60 ɗin ya ɗauke. Idan kuma ba ta da wannan, to sai ta lura yanzu ta cika kwana 40, to ta ga alamun ya kusa ɗaukewa. In ta ga alamun ya kusa ɗaukewa, sai ta jira 'yan kwanakin ya ɗauke. Idan kuma babu wannan alamun, ba ta da tsayayyen lokaci, kuma ba ta ga wani alama zai ɗauke ba, to da ta cika kwana 40 kawai shi kenan sai ta yi wanka ta yi sallah. Ya ce in kuma ba haka ba, sai ta lura sadda ta cika kwana 40 ɗin ya yi daidai da lokacin da hailarta take zuwa. Misali, ta saba tana haila 1 ga wata, Yanzu ko da ta cika kwana 40, to tana farkon wata, 1 ga wata ko 2 ga wata ko 3 ga wata cikin kwanakin hailarta. To in haka ne, to ta jira kwanakin hailarta su ƙare. Idan tana yin haila misali 1 ga wata zuwa 7 ga wata, sai jinin hailarta ya ɗauke 3 ga wata, to ta jira kwanaki 4 da ya rage na hailarta su ƙare, sannan sai ta yi wanka. To a nan ku lura, maganar Shek Usaimin ta ɗan saba mata Ibn Taymiyyah shi ma, amma dukkansu suna a yi kaza ko kaza ko kaza. To ku lura da wannan matsalar ta jini. Duk sadda aka ɗauko wata maganar da ba ta da nassi, ba ta da dalili tsayayye, sai kaga ana kwambaga kwan baya. To da wata maganar ta Usaimin, ai da wata maganar ta Ibn Taymiyyah da ta Usaimin, ni ba na tare da su ana. Duk da girman malaman da matsayinsu, a yi haƙuri, amma dalilan da suka kawo ne ni ban gamsu da su. Saboda ai duk waɗanda maganganun da suka kawo, kun inda suka kawo aya, kun inda suka kawo hadisi? Ba aya ba hadisi cikin maganar. Amma ai shi Ibn Taymiyyah ya faɗi da ya kawo maganar kwana 40, sai ya ce fa innahu, sai ce wa hina izin fal haddu 40 fa innahu muntahal ghalib ja'at bihi al athar. Ya tabbatar da asar sun zo da magana kwana 40, amma tashi magana ya kawo kwanaki, ai ya kawo dalili? Babu. Shi ma nan Bin Usaimin ya kawo dalili? Babu. Fahimta ce. To amma mu je gaba mu ƙarasa maganar malam. Ya ce fa'idan qata ba'da zalika, to idan ta gama lissafin haɗawa da kwanakinta na haila, sai jinin ya ɗauke daidai wannan lokacin, fayan bagi an ya kuna kal'ada laha fata amalu bi hasbihi fil mustaqbal. To sai ya zama kamar wannan al'adar ta ne idan ta gama haila, ai idan ta gama biki, jinin haila tana biyowa, da haka sai ta kiyaye duk sadda ta gama haila to ta lura in yayi daidai da lokacin hailata, to hailata ta zo, sai ta kira. Wa in istamarra fa hiya wa in istamarra to fa hiya mustahada. In ko ta ga jini ya ci gaba da zuwa ya ki tsayawa, to ta zama mai istihada. Tarji'u ila ahkamil mustahala as-sabiq, sai ta koma ma hukuncen mai istihala da ya gabata. Walau tahurat bin qita'id dami anha, idan kuma jinin ya ɗauke ta samu tsarki ta hanyar yankewar jini daga gare ta, fa hiya tahirun, to ta zama mai tsarki walau qabla al-arba'ina, ko da bata cika kwana 40 ba. Fataktasilu wa tusalli wa tasumu wa yujami'uha zawjuha, sai ta yi wanka, ta yi sallah, ta yi azumi, mijinta ya sadu da ita. Illa an yakuna linqita'u aqalla min yawmin fala hukuma lahu. Sai dai idan yankewar jinin ya zan ƙasa da kwana guda ne, to wannan babu hukunci gare shi. Qala hu fil Mughni, kamar yadda ya zo a cikin littafin al-Mughni. To anan kafin mu ci gaba, abinda nake cewa, ruwayoyi ingantattu har daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun tabbatar da jinin biki bai wuce kwana 40. To idan ya zan akwai wata magana wadda ba ta da madogara ta ce a wuce kwana 40, ga maganar da ke da dalili ta ce ba a wuce kwana 40, to wace za mu ɗauka? Wadda ta zo da dalili. Saboda haka jinin biki bai wuce kwana 40, an ba ta manzan Allah haka san karantar su, ko ba za su faɗa abin da manzan Allah bai karantar da su ba. Sannan bincike na ilimi na zamani na likitoci ya tabbatar da jinin biki bai wuce kwana 40. Yanzu misali sati 6 yana kwana nawa ne? Sati 6 kwana nawa gare shi? Eh, A buga mana lissafi, sati 6 kwana nawa gare shi? Eh, 42 ko? To, ku lura, likitoci masana suka ce jinin biki yana ɗaukewa ne a ƙarshen sati na shida. Kaga wannan ya yi daidai da asar ɗin da aka zo da shi, ya yi daidai da fatawar sahabbai. Jinin biki yana ɗaukewa ne a ƙarshen sati. Kaga ba, wato in kan lura, ƙarshe aka ce, ba sai ya cika sati ba shida, ƙarshen sati na shida, kaga kwana 40 ɗin ya yi daidai. To kaga can ga dalili, nan ga zahiri. Dan binciken likitoci aiki ne na zahiri, wancan kuma dalili ne da aka samo daga sahabbai. Maganar sahabbai kuma dalili ne mai ƙarfi idan babu saɓani, hujja ce. Balle an samo irin wannan karatun daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An gane wannan da kyau ko? Saboda haka jinin biki bai wuce kwana 40. Wannan shine abin da aka samu a shari'ance. Amma da aka gano wannan, ƙwararrun likitoci, consultants waɗanda duniya ta yarda da su, irin su Dr. Umar Suleiman al-Ashqar, kuma malamai na fiqhun musulunci, a cikin littafinsa Al-Haid wal Haml wal Nifas bain al-Fiqh wa Tibb yayi bayani, yace yadda abin yake, idan mace ta haihu, a ɗabi'a ilimi na likitanci ya gano cewa mace idan ta haihu, jinin hailarta yana dawowa ne a wannan lokaci, ƙarshen sati na shida. Likitoci sun yadda jinin haila, ai jinin biki yana iya ɗaukewa kafin lokacin. Malam musulunci da an yarda da wannan, ba dole sai ya kai kwana 40 ba, yana iya ɗaukewa kafin kwana 40. Amma su bincike na ilimi, Dr. Umar Suleiman al-Ashqar ya kawo a wannan littafi cewa a ƙarshen sati na shida, a ɗabi'a in mace ta haihu a ƙarshen sati na shida, daidai wannan kwana 40 ɗin, lokacin hailarta take dawowa, ga wanda za ta yi haila ko da tana shayarwa. Kun san akwai matan da suna shayarwa kuma suna haila. To irin waɗannan mafi yawanci a wannan lokacin ne haila suke dawowa. Don haka idan mace ta haihu sai ta ga ta kai kwana 40 jini bai ɗauke ba, to ta lura ya yi daidai da lokacin hailarta. Misali, jininta ta cika kwana 40 a 15 ga wata, to kuma jininta yana zuwa 15 ga wata, to yanzu ta samu hujja akan cewa alamu sun bayyana kenan, yanzu hailar ta ce ta dawo. To yanzu zaman da za ta yi na jiran haila ne, ba na jiran biki. Idan kwanakin biki, ai idan kwanakin hailar suka cika, misali tana haila ne daga 15 ga wata zuwa 20 ga wata, kaga kwana 5 kenan, sai ta kai 20 ga wata jini bai tsaya ba, to ta yi wanka kawai ta ci gaba da sallah. Yanzu hatta haila ma lokacin ta ya wuce. Yanzu haddi na 40 yana nan, ita kuma haila an ba ta lissafinta. Amma idan jininta na biki ya cika kwana 40, sai zan kuma bai yi daidai da lokacin da hailarta ta zo ba, babu alama ta haila, to shi kenan kawai sai ta yi wanka, ta gama biki. Ma'ana dai shi jinin biki bai wuce kwana 40, sai in ya haɗu da haila. Allah ya taimake mu. Wato waɗannan manyan malaman, ƙoƙarin da suka yi a cikin waɗannan matsaloli, wallahi tallahi sun cancanci a jinjina musu. Domin a wancan lokaci fa babu wata na'ura da za a sa a gano daga ina jinin nan yake kuma wani jini ne. Amma ikon Allah suka dinga gwara kwakwalensu lafiyayyu da Allah ya ba su, suka dinga tantance maganar nan. Ko yanzu da na'ura ta zo, ya zan duk karatun da aka yi da kewaye-kewayen bai wuce karatunsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Mala ya ci gaba da cewa wala yazbutu nifasu illa idza wada'at ma tabayyana fi khalqu insan. Wannan gabar da malam zai yi magana, Yanzu muna maganar biki ko? Jinin biki shine idan aka haihu. To wadda ta yi barin ciki fa, ita yanzu jininta jinin me? Na biki ne ko ba na biki ba? Kun ga ya kamata mu san wannan ko? An yadda idan mace ta haihu, jinin da take gani jinin biki ne, ba a sallah, ba a azumi, ba a saduwa da miji, ba a kaza, ba a kaza. To yanzu wanda ita ba haihuwa ta yi ba, ciki ta ɗauka, sai cikin ya zube. To da ciki ya zube, ai galibi in mace ta yi ɓarin ciki jini na zuba ko? To shi wannan jinin, jinin biki ne ko ba na biki ba? To akan shi ne malam zai mana magana. Sai malam ya ce, wala yathbutu nifasu illa idza wada'at ma tabayyana fihi khalqu insan. Shi jinin biki baya tabbata idan mace ta yi ɓarin ciki har sai in an ga abin da ta yi ɓarin, halittar ɗan adam ta bayyana a jiki. Abin nufi ana, da mace za ta yi ɓari, duk sanda mace ta yi ɓarin ciki, kar a je a kwashe shi a zubar, sai an ɗauko wannan abin da ta yi ɓari a kalle shi, a gan shi yana gudan maniyi ne, ko ya dunkule ya koma gudan jini, ko tsoka ce dunkulalla. To wannan jinin ba jinin biki ba ne, ba da hukuncin jinin biki. Hukuncin ta hukuncin mata masu tsarki, sai dai in jinin na zuba, duk sanda za ta yi sallah sai ta je ta wanke jinin, ta sa tsumma, sannan ta canza alwala a lokacin da za ta yi sallah. Shi ne kawai za ta yi. Kun gane wannan da kyau? Amma idan abin da ta yi ɓari sai aka ga halittar ɗan adam ta bayyana, ana iya ganin kai da ƙafafu, to wannan ya nuna halittar ɗan adam ta bayyana. To jinin da zai zuba bayan wannan ɓarin hukuncin hukuncin jinin biki, jinin biki. Allah ya sa kun gane wannan bayani. Kun gane da kyau? To madalla. To shine malam ya ce, wala yazbutu nifasu illa idza wada'at ma tabayyana fi khalqi insan. Jinin biki ba zai tabbata ba ga matar da ta yi bari sai in ta ga halittar ɗan adam ta bayyana ga abin da ta yi barin. Walau wada'at siqdan sagiran, da za ta yi barin ciki na ɗan abu kaɗan, lam yatabayyan fi khalqi insan, halittar ɗan adam ba ta bayyana ba, falaysa damuha damu nifas, to jininta ba jinin biki ba ne, bal huwa damu irqin, ya zama jinin jijiya, fa yakunu hukumuha hukumul mustahada, sai wannan sai hukuncin ta ya zama hukuncin jinin istihara. Domin aya baya mun gaya muku, shi kanshi ɗa ai da farko yana zaune, musulunci ba mazala ma ya gaya mana farkon halittar ɗan adam zai zama kwana 5 yana mani, ai kwana 40 yana mani, daga baya ya dawo kwana 40 yana gudan jini, bayan ya zama kwana 40 yana gudan jini, sai kuma koma kwana 40 yana tsoka, daga nan sai a turo mala'ika ya hura masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimati bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id, har zuwa ƙarshen hadisi. To sadda halittar ɗan adam bata bayyana ban aka yi ɓarin shi, jinin da aka gani jinin jijiya ne. Amma in aka yi ɓari aka ga halittar ɗan adam ta bayyana, to abin da aka gani a wurin wannan jini hukuncinsa jinin biki ne. Wa aqallu muddatin tabayyana fiha khalqu insan 80 yawman min ibtida'il hamli wa galibuha 90 yawman. Mafi ƙarancin abin da za a iya barin ɗa a ga halittar ɗan adam ta bayyana shine kwana 80 daga radda ciki ya shiga, kuma mafi makwaranta shine kwana 90. To za ku ga wasu malamai sun ce mafi ƙarancin kwanakin da za a samu ɗa ya fara canza kala kwana 81, shi kuma nan malam ya ce kwana 80. To in kuka lura duk maganar su ba ta yi karo da juna ba yadda abin yake. Hadisin manzon Allah cewa yayi idan mace ta samu ciki kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, 40 biyu nawa kenan? 80. To zai kuma kwana 40 yana tsoka. To a ƙa'ida da ya je yana mani ba fa rana guda ne yana 40 ɗin duk yana mani ba, da ya cika 40 kawai rana guda ya koma jini. A'a, Yana gudan jinin zai riƙa caccanza, yana mani zai riƙa caccanza a hankali a hankali, ko da zai cika kwana 40 ya gama komawa gudan jini. Haka nan idan yana gudan jinin, yana nan yana sandararren gudan jini, yana jujjuyawa, yana jujjuyawa a hankali a hankali, yana komawa sifar tsoka, ko da zai cika kwana 40 na gaba ya zama tsoka. Kun gane da kyau ko? To idan ya cika ya zama tsoka, sanda ya zama tsoka, to kun ga ko da za a samu kwana 80 ya cika, yanzu ya gama kammala zama tsoka daga yau sanda aka cika kwana 80. To a yau ɗin kuma halittar ɗan adam na iya bayyana, ta yiwu kuma ya kai go. Don haka wanda ya ce kwana 81 yana nufin kwana 81, kwana 80 na maniyi ne da tsoka, ai da jini. To da an kai 81 yanzu an shiga kwanakin tsoka. To amma shi ma magana Uthaymin da ya ce kwana 80, to ai sadda za a cika kwana 80 ɗin, yanzu ya gama 80 ɗin shi na jini, na maniyi da jini, yanzu ya rikide. Daga ran da ya cika kwana 80 a lokacin kuma zai iya zama tsoka. Saboda haka duk magana guda ce. An gane wannan da kyau ko? To daga sanda ya zama tsoka, domin halittar ɗan adam ba ta bayyana a jikin ciki sai bayan ya zama tsoka dunkulalla. To bayan ya zama tsoka dunkulalla sai halittar ɗan adam ta bayyana, mafi ƙaranci kwana 80. Amma so da yawa ba da ya zama tsokar yake zama halittar ɗan adam ta bayyana ba, a hankali yana caccanzawa zuwa sadda zai samu kwana 90. Shi yasa ya ce galibu ha tis'una yawman, sadda duk zai zama kwana 90, to shikenan in dai ciki ya kai kwana 90 aka yi bari, sai an ga halittar ɗan adam. Kenan ba dole ba ne da ya kwana 80 halittar ɗan adam ta bayyana. Ta yiwu 81 ko da biyu ko da uku ko da huɗu ko da biyar ko da shida ko da bakwai ko da takwas ko da tara, ƙila sai ya kai 90. Amma in dai ya kai 90 ciki, to sai an ga halittar ɗan adam ta bayyana. Ƙila an gane karatun. To shine nan malam yake cewa aqallu muddatin tabayyana fiha khalqu insan 80 yawman min ibtida'il haml.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.